Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. Tokaji shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai muna 20 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafi guda ɗaya ne wanda zai jima yana yi ma masu sauraronsa a daidai wannan lokaci muhimmin tsokaci a cikin shafin. Tokaji masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, a yanzu haka Nijar, Mali, Burkina suna cikin jajiberin tabbatar da ficewarsu daga ƙungiyar nan da ake kira CEDEAO a harshen Faransanci, a harshen Turanci kuma ECOWAS, a harshenmu na Hausa kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Tokaji, wanda bisa doka ta ƙungiyar dole sai an cika shekara guda sannan ne ta tabbata ka fice daga wannan ƙungiya, kamar yadda a yanzu haka Nijar, Mali, Burkina ke dab da cika shekara guda domin tabbatar da ficewarsu daga wannan ƙungiya. Tokaji, a don haka ne dai abubuwa da dama suke nan suna faruwa a cikin waɗannan ƙasashen guda uku na AES, Nijar, Mali, Burkina. Wannan shine abin da Muhammad Ataka zai jima yana kwamen a kansa, wanda ya ɗauko mana tarihin juyin mulkin waɗannan ƙasashen uku a taƙaice da kuma musabbabin ficewarsu daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, kamar yadda za ku ji a cikin filin namu na yau. Tokaji. To ‘yan uwa masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali sau da ƙafa domin jin cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci tare da wannan bawan Allah da yake gwagwarmaya don ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES baki ɗaya. To kaji, fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya kuma kare mu da karewarsa. Sai dai masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, to kaji.
Shukran. Alhamdulillah. Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya bani damar kuma saduwa da ku a wannan ranar Laraba a cikin filin Tokaji. Laraba 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Tokaji. Malam Kabiru, shugaban sashen wato tashar Hausar mu TV, na gode ma. Na gode ma manajar gidan rediyo Sahara FM da manajar Hausar mu, manajar Al'umma TV, yawa Al'umma TV. Bisa kan jan ƙoƙari da kuke nan kuna yi a kulliyomin saboda al'umma su ji mu, su ji abin da muke ɗauke da shi. Dubin gaisuwa da fatan alheri zuwa ga dukkan al'umma 'yan Nijar da na nesa da na kusa da kuma waɗanda ba 'yan Nijar ba suke wasu ƙasashe da ke ci gaba da kawo mana goyon baya, suna kira, suna aiko message. Amma abin da muke fata a gare ku, tunda kuna bisa kan, musamman waɗanda suke bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, ku dinga waton sa musu abin nan da ake buƙata bisa kan YouTube, kamar ku ce kun yi like kuna, saboda idan aka gani akwai mutane da dama masu kallon wannan, mutane da dama masu sauraron mu, yakan ba wannan abokan aikin namu waton ƙarfi ƙwarai, saboda an tabbatar da cewa ana biye da su, ana biye da mu ko ina. Kabiru ya riga ya faɗi, magana ɗaya ce, Zan jima ina yin ta saboda tana da tsawo, amma kuma za ni yi matuƙar ƙoƙari na bisa abin da na iya na sani. Za ni shiga fili wanda Alhaji Papa wato Musa shi ya fi ƙurewa ƙwarai ga bisa wannan al'amarin, amma za ni iyakatar gwalgwadona in yi nawa na ɗan jarida. Amma da yake shi ya san al'amarin siyasa, ya san al'amarin waton Afirka da dama da kuma makirci da ababe da ake yi a Afirka. Alhaji Bubakar Musa ya fi ni sanin wannan, amma zan shiga shi yakan iya komowa watakila a wani lokaci ya ƙara. To kashi, idan Allah ya nuna mana nan da wata ɗaya da rabi da rabi za a cewa, waton ƙasashen nan guda uku na AES, mu ma Nijar da Burkina da Mali, wato haɗin gwiwar sai da yawo za ta tabbatar da cewar mun fita kwata-kwata a cikin gurbinta. Haka dokar wato ƙungiyar ta ce daga bakin ɗaya ga sabon wata na sabon shekara. Kun san duk ɓaɓatun nan da suke nan suna yi, suna cewa ga shiga kamar shi za a nema a yi sulhu, su aiko manzanni a zo a tattamna. Wannan duka saboda lokacin wa'adin bai kai ba wanda kundin tsarin mulkin sai ce daga bakin wannan lokaci, saboda shekara ɗaya ke bada. Shekara kuma in sha ma Allahu ta kawo, lokaci ya zo. Yanzu to kashi, za ni koma baya kaɗan in tuna ma dukkan jama'a masu saurare na a daidai wani lokaci daga ina muka fito. A yau muna cikin haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku, kowace daga cikin ƙasashen nan wato sojoji ne ke mulki. Menene ya kawo wannan sojojin bisa mulki? Idan muka koma baya muka duba, za mu yi la'akari da cewa abin ɗaya ne, abu ɗaya ne dukan ƙasashen nan guda uku ya sa aka yi juyin mulki. Za mu fara da ƙasar Mali, ita ce ta fara, ita ce jagora wadda ta fara kawo wannan waton tabbatar da neman 'yanci ga Turawa. Ƙasar Mali ta fara. Waton Assimi Goita Colonel a lokacin, General a yau, da shi da abokansa suka duba suka gani. To kashi, ƙasar Mali an raba ta tsaka, an kawo arewa da gusum kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe. Alhali ƙasar Mali na ƙumshe da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya na kwantar da tarzoma, na kwantar da kwanciyar hankali, suna ke cewa MINUSMA. Ƙasar Mali na da sojojin ƙasar Faransa har basa da iyaka. Aka kai inda ƙasar Mali, gwamnatin ƙasar Mali bata san abin da ake yi ba a arewacin ƙasar Mali. Aka kai inda sojojin ƙasar Mali ba sa da 'yancin zuwa wani yanki a ƙasar Mali. Wannan fa jama'a ba almara ba ce, ba gatana ba ce, gaskiya ne abin da aka yi. Sojoji suka tashi a ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita suka juye tsohon mulki na farar fula wanda ke tafiya a ƙarƙashin jagoranci da makircin ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa. Haka aka yi. Wannan ya kawo goyon baya ga 'yan ƙasar Mali wanda ba sa da iyaka, suka fito suka goya ma sojoji baya. Aka yi zaman taro na musamman. Assimi Goita ya tashi ya naɗa shugaban ƙasa, ya ce shi zai zama mataimakin shugaban ƙasa. Aka tashi aka ɗauko wani tsohon general na Mali da sojojin Mali, aka naɗa shi, aka ba shi shugabanci. Shi Assimi ya koma gefe ya ce na baka wuka, na baka nama, amma ni zan zama mataimakinka. To ai ba a daɗe ba aka gani wannan da aka ba shugabancin ƙasar, Assimi Goita ya diba ya gani wannan mutumin baya fa abin da ya kamata.
Har yanzu Turawa suna magana da shi, ya fara rawar, ya fara yin abin da suke buƙata. Mu kuma ba dan shi muka yi juyin mulki ba. Assimi Goita ya tashi ya fuddo takardar decree, ya kwantsama wani juyin mulki na biyu, wanda ya ce to daga bakin yau ni ne shugaban ƙasar Mali. Mafari kenan aka ce ake cewa wai Mali kudeta biyu aka yi. Wanda aka sa an ga rawar shi, an ga manufar shi, an ga kuma inda zaya, an ga kuma abin da yake yana kulla tsakanin shi da munafukan da suka sa Assimi Goita ya juyin mulki. Daga bakin wannan ranar ƙasar Mali ta sake hanya inda ta ɗauki mataki na cewa za ta ceci ƙasar Mali. Ta yi faɗi ka tashin da ya kamata duka hulɗa da ƙasashe wanda za su kama mata. Ƙasar Mali ta yi abin da ya kamata, ta kori kowa da kowa. Ya kasance Turawa na ƙasar Faransa ta kore su, ta samu hulɗa da ƙasar Rasha, ta fara samun kayan aiki, ta fara yaƙi, ta fara kamo garuruwa kaɗan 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 kaɗan. Mali a yau har ta zama ko ina a ƙasar Mali akwai sojojin Mali. Mali ta fara. Takaitawa ce nake jama'a. Lokacin nan Burkina Faso ita ma haka aka yi. Burkina Faso ita ma, wai su biyun nan sun sha bamban da mu, zan dawo a gare mu. Tarihi ne nake baku. Burkina Faso haka ne shi ma Ibrahim Traore suka tashi suka yi juyin mulki, suka sabke tsohon mulki na farar hula. Sai aka sa ɗaya daga cikin colonel na sojojin Mali, shine Damiba ake ce mishi. Su matasan da suka koma gefe ɗaya suka sa masa ido, suka ce mun baka wuka, mun baka nama, amma ga abin da muke nufi. Mun yi wannan juyin mulki saboda mu sami yanci, mu ceto yancinmu, mu fita hannun waton Turawa. Yau ai ba a jima ba nan kuma gidan jiya noman goji kamar Mali, sai aka lura aka ga shi wanga da mai bakin da aka sa baya abin da ya kamata. Har Blaise Compaoré ya fara tarbo da bakar mota da tapi rouge yana zuwa waton Wagadugu ana mishi tarbe, alhali wannan shi ya kashe Thomas Sankara. Ana nan dai, ana nan kai dai wannan yaran suka gani Ibrahim Traore ya ce a'a, suka tashi kuma suka ɗage shi, ya tsere ya bar ƙasar. Ibrahim Traore hau mulki, Kapitan Ibrahim Traore. Haka aka yi a Burkina. To Burkina kin sai ta tashi, wannan ya zo ya samu farin jini na 'yan ƙasar Burkina Faso. Abin ya tuno musu da marigayi Thomas Sankara, suka ce Allah mun gode ma, mun samu wani matashi wanda gashi yana tuna mana da marigayi Thomas Sankara. Mun samu matashi wanda a yau zai tabbatar mana da ƙasarmu an ceto ta. Saboda to kashi jama'a, ƙasar Burkina Faso kashi wajen 75 na hannun 'yan ta'adda a lokacin da suka kama mulki, yana hannun 'yan ta'adda. Amma a yau Ibrahim Traore da magoya bayansa duka da 'yan Burkina da suka tashi suka kawo goyon baya, ƙasar Burkina a yau sai a ce ko ina akwai sojojin Burkina, ko da akwai ta'addanci lungu-lungu, kwana-kwana. Wannan ya tabbata. Da Burkina ta tabbatar da haka, sai ta tashi ta haɗa guya da ƙasar Mali a daidai lokacin da mu muna cikin ƙarƙashin mulkin farar hula. Burkina da Mali suna yaƙi da 'yan ta'adda a daidai lokacin da mu ma ana kama mana hari, ana kashe mana mutane, ana kashe mana sojoji, amma ba a cewa komi. Karewa da karo. Idan aka kai hari a ƙasar Mali da Burkina, kuma aka kawo hari a ƙasar Ayyaru da Bankilare da Tera, wanda suka kashe mutanen Yamai ake tarbansu, a musu tarbo na musamman, a musu albashi na musamman, a kula da su yadda ya kamata. Alhali sun yi ma makwabta ɓanna, alhali sun mana ɓanna.
Wannan al'amarin kowa a jamhuriyar Nijar ya san abin da nake faɗi. Ƙiri-ƙiri muke ji muna gani a zo a nuna mana sojojinmu an lulluɓe su da darapo, a zo a yi ɗan kuka a je a binne su. Alhali wanda suka kashe su kuma suna nan Yamai cikin otal. Wannan abin an yi shi. To amma, to kashi. General Abdurrahman Tchiani da yake ba kwamfanya yake ba, ba dirku yake ba ko kuma a samakka, ba kuma cikin wata garnizon yake ba, a'a, yana nan cikin Yamai, yana kalkashin ikon da ke amincewa da wannan fasikancin da ake a matsayin shi na ɗan ƙasa, haifaffen ɗan ƙasa, yana gani firifalo irin abin da ake yi ma ƙasarsa. Kawai rana ɗaya tashi ya ce to wallahi komi take zama ta zama, in wannan shi zai zama ajalina ya zama ajalina, amma billahi allazi la ilaha illa huwa za na tsai da wannan walakanci da nake gani kirikiri ina kalkashin shugaban ƙasa, ina gani da ido na abin da ake in shiru bai kamata ba. Tchiani ya ɗauki alkawali ya ce to ta ƙare daga yau. To kashi abin alfa'ari a nan jama'a, to kashi sojojin Nijar kansu ɗaya, billahi lazi ku bar ganin su kowane da farar da baka hula, wani da hula tsanwa, wani da hula me ake cewa ga sha, wani da hula baka, billahi lazi kansu ɗaya. Da aka ce an tsaida Bazoum, an kama shi, an hana shi fita, kun ji kukan bindiga ko ɗaya? Kun ga wata cacaniya ko ɗaya banda mutane 'yan siyasa da suka fito suka yi wata shegantaka, suka fito cikin titi wai su an riƙe Bazoum, wai sai sun yi march. Ba a kashe ko kushe ɗaya ba, kartushi ɗaya, kartushi ɗaya na gwamnatin Nijar ba a fiddo shi ba a daidai lokaci, ba a halba shi ba. Salam salam aka ce ta ƙare, ta ƙare, sai mai lura. To kashi haka aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Da ranar da aka yi wan shekare, duka kwamfanyan jamhuriyar Nijar suka ce mun amince, Nijar ce ake ma, ba wani ba, ba Cani ba ake ma. Aka tashi aka yi haɗin gwiwa na CNSP, suka huto su 15 tare da shi su 16, suka fiddo sanarwa ta cewar jamhuriyar Nijar daga bakin yau an tsaye da komi da komi, kuma za a yi kaza, za a yi kaza. Aka fara ababe ababe wanda jama'a kun san da su. To kashi da wannan ƙasashen suka tashi suka kori Turawa, Mali, Burkina da Nijar sam aka kori Turawa. To bayan wannan, ƙasar da ta ba su haushi babu kamar ƙasar Nijar, wadda aka ce za a kawo yaƙi a sabke sojoji a hau da tsohon mulki. Lokacin nan ne muka ga masoyanmu, lokacin nan ne muka tabbatar da cewa kash, mun yi laifi a lokacin da ba mu tare da Mali da Burkina. Aka yi wannan ta ƙare. Harin da ba a kawo mana ba har abada ba a kawo shi ba. Muka ci gaba da al'amuranmu na yau da gobe. Mulki ya zamna, Abdurrahman Tchiani ya girka gwamnati. A tsawon shekara ɗaya aka yi ababe wanda ba a yi ba a tsawon shekara 30. Billahi lazi ba ƙarya ba ce. Wannan abin Yana ba Turawa haushi. Ba su bar mu ba. Tun lokacin nan ne ake neman tashi hankali, ana nema a shigo mu. Bayan da aka ce za a kama ni hari, harin bai samu ba. Sai aka tashi aka bi ta hanyoyi daban-daban. Su ne na mamaye mu, na aika sojojin da muka kora a ƙasashe makwabtanmu domin a kama mana hari ko kuma a tada mana hankali. Wannan duka bai isa ba. Bai isa ba. Bayan da aka mana takunkumi wanda kuka san ko menene dalilinsa. Ai kun san da labarin cewa mu uku ƙasashen da muka gama kanmu, muka ce to wannan ƙungiyar wadda ya kamata ta kama mana ta fannin tattalin arziki ba ta kama mana ba. Ina amfaninta? Ina amfaninta? Muka tashi rana ɗaya muka ce to mun fita daga cikinta. To daga bakin wannan ranar wannan ƙungiyar ta ce to tunda kun yi haka za mu duba magani saboda kun taka doka. Doka ta ce ko da za ku fita sai ku dakata sai shekara. Ku rubuto takarda ku ce za ku fita kuma ku dakata. To wannan muna cikin shi a yau. To kashi. Kusan da abin da nake so in sauka bisa kansa jama'a. Ba zan dawo ba bayan kun san mun haɗa kanmu mun yi confederation, yanzu confederation gare mu. Shugaban ƙasar Mali General Hasu Mugaida shine shugaban ƙasar confederation. Amma to kashi, ku gane da wani abu. Tun yau da wata 2 da suka wuce zuwa yau, wannan ƙasashen guda uku ana nema ta kowane fanni a tada ma ɗaya daga cikinsu hankali. Kuma kowace daga cikin ƙasashen nan guda uku akwai hanyar da ake nema, ba hanya ɗaya bace ake bi, a'a. Kamar abin da aka ma Mali ba shi ba ne za a ma jamhuriyar Niger ko Burkina. Kuna tine? Mali kirikiri da ranar tsaka aka kawo mata hari a makarantar gendarmerie da filin jirgi. Bai kare ba. Burkina kun ga abin da ake ko? Wannan ɗan yaron bawan Allah kirikiri suke na masu kashe shi. A kwanakan nan kun ji ko? Wasu suka aiko kuɗi suka ce za su ba sojoji miliyar 5, miliyan 5,000 kenan, domin su kawo ƙarshen mulkin nasa, su kawo ƙarshen ransa. Da labarin ya zo a kunnen gwamnati, kunnensa, ya ce ba komi, ku amince, ku nuna cewa kun yarda da haka. Haka aka yi. Sojoji suka amince suka ce mun yarda ku zo, aka kawo miliyar 5. Amma duk da haka munafukai wanda ba sa kamna Ibrahim Traore, ba sa kamna IAS, suka ce ƙarya ne ake. Dan me za a ƙarya bisa wannan? Niger kun ga abin da aka yi ku. Niger kun gani, wato turawan da ke shigo mu, ana shigo mu ta ko'ina. Su zo su nemi labarin mu, kun gani. Karewa da karau. A shekaran jiya kun ji wai wata ƙungiya sandika ta 'yan makaranta za su tashi wai su yi yajin aiki. Wannan fa duka cikin hanyar abin nan ne da na ga muku, abin da aka ma Mali, Burkina da Niger. Wai wannan jajiberan hutar mu a cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Yaushe rabon duniya daga ref? Saboda Allah da Annabi, wannan gwamnatin ta Cani ka mata garef? Wallahi in ka mata garef ma Allah ya kama ka. Wannan gwamnatin in ka mata garef ma Allah ya saka mata. Kun taba ganin gwamnatin soji a tsawon shekara 1 da wata 4, 5 bai taba mankin albashin ma'aikata ba da 'yan ritaya da kowa da kowa? Kun taba gani a rayuwar mu mu 'yan Nijar? Ku tashi ku ce ai wai ranku ya bashi, wai za ku yi grève. Yaushe rabon duniya da grève?
Yaushe rabon duniya da grève a wannan lokaci da muke ciki? Lokacin bare wata 9 aka yi ba a yi biya ba. Akwai gwamnatin da aka yi wata 9 ba a yi biya ba. An yi grève. Ga gwamnatin da ke ƙoƙari kuma duk abin da mutanen nan suka tambaya ba fa lokacin Cani ba ne ba. A'a. Ababe ne da suka tambaya ga tsohon mulki. Tsohon mulki suka ce ga abin da muke so, bai musu ba. Yanzu Cani ya zo, Lamine Zeine ya game da su ya ce duk abin da kuke so ku zo mu tattauna za a gani. Har an fara tattaunawa a gani ta wace hanya ce ababen nan da kuka tambaya na tsohon mulki mu shafe muku hawaye. Shi ne fa. To ba laifinsu ba ne. Saboda in gaya muku ne kusan wannan akwai hannun Turawa. Turawa ne suka turo waɗannan, kuma ai kun sani da suka ce za a yi grève ba a yi ba. Da yawa sandika sun fito sun ce mu ba ma cikin wannan makircin. Ababe ne nake gaya muku wanda Turawa suke nan suna yi domin su tsai da wannan kokowar da ƙasashen nan guda uku suke nan suna yi. Akwai da dama. Akwai da dama. Ta ƙarshen nan ma mai ban kunya, mai ban mamaki jama'a, ita ce ta shugaban ƙasar Mali, General Assimi Goïta, da Prime Minister kinshi. To kashi, Choguel Maïga wanda mu a Niger da Burkina muna jinjina masa hannu bisa kan jawaban da yake nan yana yi a kowane lokaci domin ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku, shine a shekarar jiya hutu da kayan soji a cikin wani shagon babban taro na magoya bayansa. Wai ya yi jawabi ya ce bai yarda ba da cewar gwamnati ya kamata a ce wucin gadi ya ƙare a ƙarshen wannan shekara. To kashi, zan shiga wannan jama'a. Kusan abin da muke ciki don kusan makircin da Turawa suke nan suna yi, suna neman raba kan wannan AES kin su da gargaje ta. Firayim Minista na ƙasar Mali wanda duk Afirkawa a yau suna murnar maganar da yake bisa kan sojojin ƙasarsa. Ko ina yi magana ya ce sojoji su suka yi kaza, su suka yi kaza. Karewa da karau. To kashi, ku ji abin da zan gaya muku kusan wannan abin ruwa baya tsami banza. 'Yan ƙasar Mali sun yi wani babban zaman taro wanda aka ce ma Assises Nationales. Kaf 'yan Mali ƙungiyoyi daban-daban suka huddo sanarwa. A cikin kundi suka ce, daga bakin wannan rana, mun tsaida cewa Assimi Goïta, gwamnatin shi zai yi shekara 5 nan gaba na wucin gadi kafin a kai ga zaɓe. Karewa da karau, mun ba shi 'yancin ya shiga takarar shugaban ƙasa a Mali. Wannan duka Choguel Maïga ya san da haka. To kashi. 'Yan ƙasar Mali sun yi babban zaman taro wanda aka huddo kundi Assises Nationales. Aka ce Assimi Goïta shekara 5 zai yi, kenan ba ƙarshen wannan shekara ya kamata ya sauka ba. Amma shugaban gwamnatin Mali, wato ministrori, wato Choguel Maïga, ya ce ai ba a gaya mishi ba, a cikin rediyo ya jiya. A cikin rediyo alhali ga abin da aka tsaida. Ba ni shiga cikin al'amarin Mali, ban san abin da suke kulla ba, amma abin da na san da shi ne nake gaya muku, kuma biri ya yi kama da mutum, kamar da ya gaya muku, ruwa baya tsami banza. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Turawa suna nan suna bi ta kowace hanya. Ina mamaki a yau a ce Choguel Kokalla Maïga zai fito ba, ina mamaki a ce zai fito kirikiri ya ce bai yarda ba da wannan gwamnatin, bai yarda ba da wannan wucin gadin da ake. Jama'a, ku yi nazari da kanku. Da nake muku magana a yau, dukkan ku, kowane cikin ku yana da ilimi, ba jahilai ba nake ma magana, 'yan adam nake ma magana, masu hankali, masu tsinkaye. Ku duba ku gani. Wannan duka yana cikin hanyar Kawo ƙarshe kawo tashin hankali a cikin haɗin gwiwa wannan ƙasashen guda uku. Na gaya muku kowace ƙasa da abin da aka yi. Mu kun ga wai sandika suke so su tada ma wai Cani hankali. Mali kun ga shekaran jiya shugaban gwamnati, wato prime minister, ya fito yana wannan babato. A Burkina kun gani, kun ga abin da aka yi. A Mali kuma kun ji wani ɗan siyasa wanda ya fito cikin radiyo ta Mali, kirikiri ya fito cikin wata talabijin ta ƙasar Mali, ya ce Burkina Faso ai ba ƙasa ba ce. Ya ce Burkina Faso suna nan suna abin da Putin yake so, wai shugaban ƙasar Rasha ba ƙasa ba ce, ƙasa ce rababba. Shugaban ƙasar abin nan wai tiyatar ce suke, wai abin ne kamar silima ce suke nan suna yi a ƙasar Mali. Cikin talabijin ta ƙasar Mali aka faɗi haka. Ɗan siyasa ne to kashi, amma Assimi Goita inda ya yi kuskure zan faɗi. Kun san bayan da aka tsaye da al'amuran jam'iyyun siyasa, daga baya ya komo ya ce an ba jam'iyyun siyasa 'yancin su yi harkokinsu. Jam'iyyar siyasa ba ka ba ta 'yancin ta yi harkokinta. Eh, ya ce jam'iyyun siyasa su ci gaba da harkokinsu. Shi Choguel Kokalla Maiga shugaban jam'iyyar siyasa ne, yana so ya kama iko. To ba ta yiwa kana prime minister na gwamnati kuma ka tashi ka ce kana al'amarin siyasa, ka huto kana al'amarin, ba ta yiwa. Daga bakin da aka baka wannan matsayi, kamata ya bar siyasa. A gani na, ni na faɗi haka, gaugawa yake kama iko. Shi kuma duk wanda ke gaugawa kama iko, ƙarshen ta yi kunya. Abu guda nake so in faɗi kamun in kawo ƙarshen wannan shirin na toka shi. Al'umma na yankin ƙasashen AES, ku tashi tsaye a tsawon wannan wata 2, kada mu yi kwana. Turawa na nema ta kowace hanya su kawo tashin hankali a cikin ƙasashen nan guda uku. Kun ji Burkina, kun ji Niger, kun ji Mali, haka ake. Za a fito ta kowace hanya a tada ma mutane hankali. Wannan shine manufarsu. Mu kuma a Niger, na fidda shakka 'yan Nijar ba wannan abin ba zai zo mana ba. Saboda ba abin da zai kawo raba hankali tsakanin General Abdurrahman Tchiani da Prime Minister kinshi Lamine Zeine da kuma sauran abokansa 15 da suke tare. Ba mu gani ba, babu kuma alama ko kaɗan. Abu guda ya kamata a yi, a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da sallah, a ci gaba da fitowa yanda kuka fito kwanakin baya a Yamai, yanda Abubakar ya faɗi. An fito an kawo goyon baya ga CNSP. To amma abin da ya taba ɗan uwanka ya kamata hankalinka kai ma ya tashi kaɗan. Abin da ake yi a Mali da Burkina, mu Niger ya kamata mu duba mu gani. Kada mu yi wasa da wannan al'amari. Babban abu ne, ba ƙaramin abu ba ne tsakanin Prime Minister na Mali da shugaban ƙasar Mali. Jama'a, kuna bisa filin tokashi. Na kawo ƙarshensa saboda abin da nake nufi in gaya muku shine na sani a yau. Mu tashi tsaye, makirci bai kare ba na Turawa, suna iya shigo mu ta kowace hanya. An kire ni an gaya mini an ce ataka ka gani wai sandika Niger suke so su yi grève. Abin mamaki, abin mamaki, mene ne na grève na tsaye da aiki a lokacin da wannan bayan Allah suke nan sun sa ransu a gaba, ƙasa na tafiya da ya kamata. A shekaran jiya na duba a cikin waton ƙasashe na tattalin arziki a Afirka, a cikin ƙasashe 10, jamhuriyar Nijar ita ce ta farko. Jamhuriyar Nijar ita ce ta farko, muna gaban Najeriya da sauran ƙasashe wanda ake tamma wajen tattalin arziki, wato bunƙasa tattalin arziki wanda aka lura aka yi raskwana aka duba. Ba na ƙarya. Wannan a tsawon shekara 1 da wata 5 a yau. Eh, an gani muna da wajen kashi 11 a cikin 100, alhali wasu ƙasashe ba sa da haka nan. Ba na shiga cikin wannan fili na tattalin arziki, ban san shi ba ƙwarai, amma na gani an ce muna cikin matsayi na kirki. Mu roƙi Allah Ubangiji madaukakin sarki mai kowa mai komi ya haɗa kan magabatanmu na Nijar na farko, Ya haɗa kan magabatanmu na AES da al'ummar ƙasashen nan guda uku, saboda ana tsantsaninmu, ana neman a watsar da mu. To ba abin da za a yi sai abin da ya fito wurin Rabani. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Subdu a cikin filin Mulura Magane. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.